Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani shirin namu na Mu Tattauna. To yau za mu tattauna ne da wani matashi ɗan siyasa kuma ɗan kasuwa. Ya shigo Salinga TV ne saboda wancan hira da BBC suka yi da Al-Mustapha, inda wakilin BBC Ibrahim Isa ya zanta da shi dangane da ainihin shiru da aka ji na Al-Mustapha kwana biyu, sannan kuma da bayanin da ya yi na binciken da suka yi, inda suka gano matsalolin Najeriya da kuma yadda za a shawo kan Najeriya. To a sharhin zan iya cewa a hirarmu na biyu inda muke cewa ya kamata Najeriya ta yi karatun ta natsu, a samo ko da matasa ne masu kishin wannan ƙasa tamu domin su ainihin shigo harkar siyasan a dama da su. Wannan a kan shi za mu ainihin zanta da shi wannan matashi. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah.
To za mu so mu ji sunanka.
A sunana Alhaji Abubakar Sadiq. Yayanka ne ko ƙaninka yadda kake kira na?
To masu kallo za ku iya alƙalanci, ni wa ne ko ƙani ne a gurin shi, fuska dai za ta nuna.
Mun bar muku.
Yawwa. Kamar yadda na yi shimfiɗa, a matsayinka na ɗan siyasa kuma ɗan kasuwa kuma matashi.
Na'am.
Ka mun kafin mu shigo ɗakin gabatar da shiri, ka mun bayani dalilin da ya sa ka ce bari ka leƙo Salinga TV domin mu zanta da kai.
Na'am.
To menene ya ƙara jawo hankalinka dangane da shi wancan shirin?
Na'am, akwai wani ɗan hira da ka yi game da Major Hamza Al-Mustapha, a game da abubuwan da ya binciko da sauransu. A sannan kuma ka yi magana akan matasa ya kamata a ba su ragami da za su riƙe ƙasan da sauransu. Lallai ko mu matasa mu ne muke da rawa. Amma sai muka koma baya, muka zauna, muka shagala. Amma yanzu dai siyasan da za a yi yanzu, insha Allahu yadda muke gani, mu dama mun fito ne mu faɗakar da matasa su tashi in za su yi siyasa, ba wai kana wannan fatin ko kana wannan, su samu cancanta, su duba wanda ya kamata.
Wato kada a bi fati.
Kar a bi fati.
Cancanta.
Cancanta. Mutum, halin mutum, ya ya zauna da mutane, ya zamantakewan shi da mutane, menene da menene ya taɓa yi wa mutane, shi ne za a duba. A duba mai addini kuma.
To amma Sadiq, ban tari numfashinka ba, idan muka duba da kake cewa matasa sun koma gefe, ba ka ganin ƙila saboda ba su da kuɗi kuma masu kuɗin suna amfani da su ne, an talautar da ainihin mutane da ƙarfi da yaji? So yanzu ma abin da mutum zai ci ya gagare shi, so yana ganin kamar duk inda za a je a bashi kuɗi kawai nan ya karkata, ba ruwan shi da cancanta mutum.
To idan ba ka da kuɗi, shin wa ke azurta mutum?
Allah.
To don me za ka kalla wani ka yi tunanin shi zai azurta ka bayan ka san Allah ke yi? Don me za ka kalla wani?
To amma siyasar Najeriya a yanzu in ka lura, mafi yawancin abin da ke fitowa a bakunan mutane na kuɗi ne, sai kana da kuɗi za a zaɓe ka. Saboda in ka lura da waɗanda duk suka fito takarar nan, dukkansu sun daɗe suna mu'amalan siyasa. Akwai wanda ya taɓa riƙe matsayin shugaban ƙasa, a mataimakin shugaban ƙasa, akwai wanda kuma suka riƙe gwamnoni da makamantansu, sanatoci da ministoci, duk dai su ne dai suka fito, ba wani wanda bai taɓa riƙe wani muƙami a gwamnati ba.
To yanzu bari in gaya maka, a da kenan. Yanzu matasa sun ja jikinsu. In ma kuɗi ka bi a wancan shekarun, ka ja a jikinka. Yanzu me ya kamata ka yi? Sai ka kasance mutum mai focus, mai hange kenan ko? Wannan shi ya dace. Ba maganan fati fa, ina ƙara nanata maka.
Kana maganan cewa yanzu a dubi cancanta ne ba jam'iyya ba.
Ba jam'iyya.
Amma ina tabbatar maka kuɗaɗe da ake ba matasa ya riga ya yi tasiri a zukatansu. Wani gaskiya shi ba cancanta yake ba, ina zan samu kuɗi? Mafi yawancin matasa.
To ai dalilin mu fito mu shigo gidan TV nan saboda irin wannan abu ne. Matasa ya kamata ku lura, ku yi karatun ta natsu. Ko ba haka ba ne? An yi, an yi, an yi, har yanzu ku ne a baya. Kun karfa sisi an bar ku a baya. Kun karfa kwabo an bar ku a baya. Kun ci kun cinye, bai biya muku bukatunku ba. Kullum kuna cikin wash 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 wash. Sannan haka za mu yi ta tafiya?
Wai sai in wani ne za ka zaɓa ko kuma in wani yana da kuɗi za ka zaɓe shi? Akan me?
To me yasa ku ba za ku yi yunƙuri ba yanzu ku wayar ma 'yan uwanku matasa kai cewa ko da mutum ɗaya ne wanda suke sun yarda da cancantarsa, mai kishin ƙasa ne? Domin babban abin da za a fara lura yanzu a magana na shugabanci, waye yake kishin ƙasa? Domin in har ba kishin ƙasa shine farko a zuciyanka ba, to ina ganin kamar ba inda za mu je. Don ko ga addini, ai addini ne ma yake kai kishin ƙasarka.
Haka yake.
Yau to wani irin yunƙuri za ku yi ku ga ƙila kun jawo hankalin matasa su duba cancanta kuma su duba mai karsashi wanda yake zai iya jagorancin mutane, ko ana ha maza ana ha mata?
Eh, akwai abubuwa da yawa da za mu yi. Na ɗaya dai, za mu shiga lungu, sako, ko ina ne mu tabbatar matasa sun san abin da ya kamace su su yi. Ku yi cancanta, ku zaɓi mutumin da kuka ga shi ne yake da kishi, kishin ƙasanka, kishin addininka, kishin yankinka, yana son a zauna lafiya, yana son ka je ka yi noma lafiya, yana son ka fita ka yi walwala lafiya, ka nemi abincinka lafiya ba tare da ɗarɗar ba. Ya kamata a ce wannan lokacin yanzu dukkan abin da muke buƙata ba kawai a zauna lafiya, mutane su fita su nemi abinci. To wai shin Salisu, wai haka za mu yi ta tafiya? Matasa ba za ku san cewa ga abin da ya kamata mu yi ba? Matasa, lokacinmu ne, an bar mu a baya. Wannan lokacin mu tashi da gaske, mu zaɓi wanda muka ga ya cancanta. In ma a unguwanka ne za ka zaɓa, ka duba mutumin da ya saba mu'amala da kai, ka san halin shi, ka san halin gidansu, ka san tarbiyyan gidansu. Yana tasiri.
To amma yanzu da ban tarbi numfashin ka ba, Malam Sadiq, ba ka ganin yanzu kun makara, kun makaro? Saboda yanzu in ka duba a zahirance, a bayyanance, duk wanda ake fa magana 'yan takarkari, musamman ma na shugabancin ƙasar nan, domin shugabancin ƙasa shine almuhim yanzu da ake dubawa wanda za a kawo Najeriya ga gaci, saboda nan da ake ciki na rashin tsaro. In ka duba yanzu duk waɗanda fa da suke fitowa ɗin nan sun taɓa riƙe muƙaman gwamnati.
Haka yake.
Babu wani za a ce bare wanda abin nan, kuma ƙarya ne a ce ba a san halin Atiku ba. Ƙarya ne a ce ba a san halin Kwankwaso ba. Ƙarya ne a ce ba a san halin Bola Tinubu ba. Duk waɗannan, tunda yanzu ai akwai saura, akwai Al-Mustapha, akwai Peter Obi, waɗannan dai kaman guda biyar ne da su ne suka fi bayyana. To amma yanzu in ka lura, ko da kafafen yaɗa labarai za ka ji ana maganan Atiku, Tinubu da Bola da Peter Obi. Kwankwaso ba a ma cika ma maganarsa ba, balantana kuma Al-Mustapha. Ka fahimce ni? To ba ka ganin waɗannan mutanen fa hamshaƙan masu kuɗi ne kuma 'yan siyasa? Ba ka ganin har yanzu kan matasan bai waye ba, tunda duk inda ka je ka ji ana maganan waɗannan mutanen ne?
Eh, haka kake gani.
To.
Ka san mu arewa mostly mafi yawancinmu mun fi jin rediyo. Wa'yancan kuma su suna amfani da social media ne, suna da kafa Na zamani da suke amfani da shi.
Kafafen yaɗa labarai na zamani.
Ɓaɓatu, za ka ga yawanci ɓaɓatu ake yi, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Mutane sun san wanda ya kamata. In ka ce wancan fatin ne ko wannan fatin ko wannan fatin, ina maka magana ni maganan cancanta, ban zaɓe maka mutum ce gashi. Mutane ya kamata su duba su gani wannan me ya yi, menene aikin shi, yana da kishin ƙasa, yana son ya taimaka wa ƙasansa. Shi ya kamata mu fara kawowa.
Masu kallon mu, saboda yanayin lokaci za mu dakata nan. In Allah ya so ya yarda, kamar yadda shi mana alƙawari, lokaci lokaci zai riƙa ainihin shigowa Salinga TV domin mu zanta da shi dangane da abin da ya shafi ainihin matasa da ainihin wayar musu da kai domin su zaɓi cancanta, ainihin ba fati ba. Misali, a shugaban ƙasa za ka iya cewa to ina son wani ne, a gwamna ina son wani ne, a kila ko a kansila ina son wani ne, a chairman ina son wani ne, amma za ka ga dukkansu ba kuma jam'iyyar su ɗaya ba.
Haka ne.
Wato cancantan su yasa kawai za ka so su, ba ainihin ka kalli jam'iyyar da suka fito ba. Masu kallo, ina fata Allah zai kawo mana ƙarshen irin wannan abubuwa da yake faruwa a wannan ƙasa ta mu Najeriya na rashin tsaro da ainihin makamantansu. A Sadiq, mun gode ƙwarai da gaske, muna fata a shiri na gaba za mu sake gayyato ka.
Na gode ƙwarai da gaske.
Masu kallon, muna godiya, ci gaba kallon Salinga TV, ana subscribe na channel su mu, ana sharing, ana commenting. Mun gode ƙwarai da gaske.